Jama'a, in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Kwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Nuhu.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Da'iman, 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 da'iman. Mai Fata Pictures presents.
Kin ga tarin gidajen nan, gidajen da mafi yawancin mutanen da suke ciki mazaje ne, kuma mazajen su suka saka ni a cikin wannan halin da nake ciki. Zan kashe su ne ɗaya bayan ɗaya.
Give me a hug, baby.
Wace ce ke da zaki shigo har gidana? Wuce falo ki shigo uwar ɗaki?
Ba ki gane ni ba ne? Ni ce amaryar da Bello Aziza.
Ni zan yi ajali. Za ka jefa kanka masifar da tafi ƙarfinka, kuma za ka jawo iyalanka da danginka, iyayenka.
Ba ki fi ni kyau ba. Wannan kwalliyar da kika ga na yi a dan amare ne. Kuma a kowane lokaci idan na ga daman zuwa gidan mijina Dr. Bello zan je.
Sai muna fi za mu tafi. Ba gasar kyau ba kuma ba kawalci.
Maganar da muke yanzu haka ina cikin gidanka, ina jira dawowarka. Don Allah in zaka dawo, ka biya ta wajen wata basire. Ka ci man kaza ko da rabi ne, zan yi haƙuri da shi. Ni kuma zan maka girki mai daɗi. In gyara maka kaya, in gyara maka wajen kwanciyar mu, sannan in samu na fari.
Executive Producer, Sarauta Enterprises. Producer, Sarki Hussein Muhammad. Directed by Aminu Kabiru Garba, AKG.
Kana ina ka bayyana, Dr. Bello? Wannan daren namu ne, namu ne, namu ne, namu ne.
Zama na aure yana da daɗi idan masoya su riƙe juna. Waigo waigo, juyo juyo. Na cika burina, zama na aure yayi mini daɗi. Riƙon amana, kare haƙƙi, zan wa uwar ‘ya'yana.
Na cika burina, zama na aure yayi mini daɗi. Ribar so na biyayya zan yi wa mai gidana.
Farin cikin zuciya haƙiƙa bai wuce ta yi dace ba. Ta iske burin da ta yi buƙata, idaniya ta yi duba. Cikon muraɗi na ga samu, ba zan ki nunawa ba. A yau na dace ɗiyar mutunci ta zama uwar ‘ya'yana.
Zama na aure zai fi kamata ka yo da mai ƙaunar ka. Hakan na duba a zuciyata na yarda na zaɓe ka. Gama biyayyar kula da haƙƙi alƙawari na ɗauka. Mutuntaka ta zama na aure da kai uban ‘ya'yana.
Batun kina yarda babu haufi, kina da halin kirki. Ko da a bayan ido haƙiƙa ki gane ban zargin ki. Farin ciki na a yau fake ce kaɗai kike mini girki. A dole in daɗa shauƙi ganin ki gida guda muka kwana.
Eh, mu je garin yau na jinjina maka na baka lambar girma. Farin wata zan yi ma kirari da tambarin shafa ma. Dukan hasashen yawa a mata irin ka za su yi nema. Mai ban kulawar tufa ciyarwa gani da haƙƙin juna.
Kin mun biyayya iya iyawa, ba zan ki furtawa ba. Gurin kulawa da ke haƙiƙa ba za na yi wasa ba. Na baki hakkinki ya kamata, ba zan ki cin gasa ba. A zuci na ɗora tambarin ki, farar uwar ‘ya'yana. Zama na auren mu ne da ke godiya muke wa Allah da ya kau da zargi da danna haƙƙi, ya ba mu tarin daula. Muka yi riƙon gaskiya da juna a zuciya ba illa.
Sun zuba da yawa a kaina, 'yar uwata. Lokaci ya yi da ya kamata ki daina kukan nan, 'yar uwata. Babu abin da kukan ki ke ƙara min sai damuwa, ya 'yar uwata.
Kuma an tashi lafiya?
Lafiya ƙalau.
Masha Allah. Ina kwana?
Lafiya lau, an tashi lafiya. Madalla. Yan saboda Allah ka ce har kullum ba za ku ci abinci ba har sai kun tabbatar da na ƙoshi.
To ai Umma, abu mafi muhimmanci a wajenmu shine mu ga mahaifiyarmu ta ƙoshi. Ko da mu za mu kwana da yunwa, mu dai mu tabbatar cewa mahaifiyarmu ba ta yi kwanan yunwa ba.
Haka ne. Ashe tunanina ya yi ɗaya da naku. Ni ma har kullum tunanina shine in ga kun ƙoshi kafin ni.
Allahu Akbar.
Sannu.
To gwauro, haɗa naka da kanka.
Umma wai tana ƙoƙari ga juna. Duba Ustaz fa ya ƙi yadda ya kawo.
Bai son shan zaki.
Umma, yanayin da a ce wahala ne yau ya kashe ka, wanda a ce ai zaƙin ne ya kashe ka.
Gaskiya ne.
Wance ki ƙara mu.
Gasa kake da ni? To ai in gasa kake da ni sai kai aure kai ma. Ko?
Kuma kin gan shi ko?
A to idan gasa kake da ni sai kawo mata shi ma gidan.
Kana dai ji ɗan autana, wannan gorin da ake maka yau da gobe ya isa.
Ni Sardaunan samari, sai na karya miki kafa, sai na lotsa miki fuska, sai na mai da ke musaka, sai na mai da ke babiya Allah, sai na mai da ke babiya Allah. Kin da tafiya haka. Babiya Allah karimu, babiya Allah, sai na mai da ke haka wallahi, wallahi sai na mai da ke, kina ji? Sai na mai da ke. Na samu labari samari 'yan bana suna zuwa ƙofar gidanku, duk wanda ya fasa zuwa ya ci.
Allah ya huci zuciyar Sardaunan samari, ba girman ka ba ne.
Ka san ina da zuciya ko? Kuma ka san ina da ƙarfi, ko shari'a bata kai ni ƙarfi ba ko? Zuciya kuma ko faɗa wuta haka ta ganni ta banni.
Ƙwarai kuwa.
Ba na tsoron ɗan sanda, ba na tsoron alƙali, ka san kuma ina da lauya namiji kuma haka ya ganni ya banni.
Ka huce Sardaunan samari, ka ji daɗin ka Sardaunan samari.
Na rantse da Allah, na rantse da Allah, ni Oshere Sardaunan samari ina da kuɗi, zan iya faɗa da kowaye, kuma ina da lauyoyi. Sarauta ƙarya ne, sarauta ƙarya ne, ina tambayar ki.
Ai mata afuwa Sardaunan samari.
Na rantse da Allah, na rantse da Allah, ni Sardaunan samari in na ƙara ji kin tsaya da wani zan yi kisa.
Allah ya huci zuciyar Sardaunan samari.
Ba a cika min haka ba, ban kashe ba fa.
Ƙwarai kuwa, ni ne Balangada. Abu dokokin Sardauna a zauna lafiya.
Sai yanzu?
Da ƙyar ta koro ni wallahi. Na baro Rashid a can. Yana can yana taya ta hira.
Amma dai ka san dalilin ta na yin haka ko? Ba na son ina yawan magana akan Umma, saboda na san ba ka san ana magana a kanta.
Haka ne, duk wata magana da za a faɗa akan Umma dole ne ta zama mai kyau kuma mai daɗi. Ki sani duk wata kalma da za a furta akan mahaifiyata mara daɗi yana gayyato fushina da gaggawa.
Yanzu fa ƙarfe 12 da ɗan mintuna, kuma kana gani na ina sallama kwana da ita, amma sai da ka ƙara awa 1:30 tukunna ka zo. Bayan kuma ka san ba zan iya bacci ba ba tare da na ji ka a kusa da ni ba.
Ba na gajiya da hira da mahaifiyata Rukayya, ba na gajiya. Kuma sanin kanki ne, tun safiya nake fita na tafi aiki, kuma idan na tafi aikin nan ba na dawowa sai da daddare. Umma ba ta samun lokaci. Dan lokacin da take samu kenan idan na dawo daga aiki in je mu zauna mu hira da ita domin na samu albarkarta.
Haka ne, ina fata dai haka bai bata maka rai ba.
Ko ɗaya, sai dai ina so ki ƙara fahimtar tsakaninmu da Umma. Umma tana son mu fiye da yadda kowace uwa take son 'ya'yanta a duniya. Kuma ina so ki sani Umma ta cancanci dukkan kulawa daga gare ni, kowane iri.
Shikenan.
Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Kai ma ya kamata ka tashi ka je ka kwanta. Dan dare ya yi yanzu.
Umma, idan kika yi umarni da haka, ban isa in musanta ki.
Amma na ce ina maganar da muka yi da kai ta Yanzu shiru.
Mama, ana nan dai ana ta bincike har Allah ya fito mana da ta gari.
To, shi kenan, Ubangiji Allah ya kawo ta garin. Allah ya maka albarka.
Amin.
Allah ya tashe ka lafiya. Ya kare ka daga sharrin dare.
Assalamu alaiki.
Rabbana wa lakal hamdu. Malam, ya da irin wannan balagaggiyar kallon? Ni ya kamata in maka wannan kallon, tunda ni ban zaci da ustaz za a haɗa ni ba. Ina zan kai wannan buzuzun gemun naka? Ai suka na za su dinga yi a fuska.
Subhanallah, subhanallah.
Lalle wannan tana da matsalar ilimin addini.
Sayyadi, gaskiya wannan ba irin hannuna ba ne. Na fi son gayu masu sauke wando har ƙasa, ma'ana asdown. 'Yan zamani irina.
Baiwar Allah, za ki iya zaman aure?
Ai mutuncin mace kenan ɗakin mijinta.
Na'am, na'am.
Me zai hana ni zaman gidan aure idan har mijin zai iya kula da ni?
Wani irin kulawa kike buƙata?
Na farko, ba na cin tuwo. Abin da na zaɓa shi za a kawo mu. Na biyu, ba kowane irin karabitin kaya nake sawa. Atamfa daga 9,000 zuwa ƙasa ba na sawa, sai dai daga 10,000 zuwa sama. Kuma dole ne a bar ƙawayena su zo wajena lokacin da suka ga dama, kuma ni ma dole ne a bar ni na fita lokacin da na ga dama kuma na dawo lokacin da na ga dama.
La hawla wala quwwata illa billahi alaihi alazim.
Kuɗaɗen kashewa ba za su yanke a hannuna ba. Yawwa, na tuna. Man da nake shafawa 12,000 ne, kuma a sati 2 yake ƙarewa. Ban da ma turare da su jan baki da sauransu. Kai, bara ma in gaya maka gaskiya, ni ba matar talaka ba ce. Don wallahi masu kuɗin ma sai wane da wane.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Kuma har duniya ta naɗe, ba zan daina sa ƙananan kayan da za su matse min jiki ba. Kuma ni babban gyale ba hannuna ba ne. Wannan shi ne kaɗan daga dokokina.
Ke musulma ce kuwa?
Wannan ai tambayan iban albarka ne. Ni musulma ce, kuma 'yar musulmai.
Allahu akbar. Allah ya yi gaskiya. Ka haifi ɗa ba ka haifi halinsa.
A cikin Alkur'ani mai girma, Suratun Nur,
Aya ta 31. Zai motsa sha'awar wani. Kuma ku tuba ga Allah gaba ɗayanku, ya ku waɗanda kuka yi imani. Idan kuka yi haka za ku yi nasara. Sadaqallahul azim.
Allahu akbar.
Wannan ayar ta rushe maganar da kika yi akan irin kayan da kike sha'awa.
Allahu akbar.
Kin ce ba a isa a juya ki ba, abin da kika ga dama zaki. To ya zaki da aya ta 34 ta cikin Suratun Nisa'i? Allah subhanahu wata'ala yana cewa namiji shine mafi rinjaye akan mace, saboda Allah ya fifita ɗaya akan ɗaya, kuma ya ɗora hakkokin ɗaya akan ɗaya. Saboda haka mata na gari su ne masu biyayya, kuma su ne masu tsare abin da Allah ya umarci a tsare lokacin da mazajensu ba sa nan. Sannan ku yi wa matanku marasa biyayya nasiha. Idan sun ƙi ji, ku ƙaurace wa shimfiɗarsu. Idan sun ƙi ji, ku ɗan bige su kaɗan. Idan sun dawo kan hanya, kada ku guje su. Allah shi ne mafi girma. Sadaqallahul azim.
Allahu akbar.
Kuma wannan ayar ta nuna miki abin da namiji yake so shi za a bi idan bai saba wa Alƙur'ani ba. A cikin Suratul Araf aya ta 26, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, ya ku ‘yan Adam, mun wadata ku da sutura don ku rufe tsaraicinku. Tabbas suturar da Allah ya zaɓa muku ita ce mafi mahimmanci. Wannan yana ɗaya daga cikin wasu alamomi na Allah saboda ya zama darasi. Sadaqallahul azim.
Allahu akbar.
Kuma akwai hadisin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa la'anar Allah ta tabbata ga mai nuna tsiraici da gangan, da mai kallo da gangan, da mai yaɗawa. Sadakar Rasulul Karim.
Allahu akbar.
Wannan aya da wannan hadisi sun isa su nuna miki matsayin waɗannan mazaje da suke sauke suturarsu ƙasa, suna bayyana tsiraicinsu, asdam kenan da kuke faɗa. Saboda haka ki yi wa kanki faɗa, ya ke ‘yar uwa musulma.
Baby.
A'a, Sirat, ka zo ne? Sayyadi, in ya so an jima ka zo ka karɓi gudunmawa, ku je ku siyi spiku, in ya so kwa je ku yi tabbaza wa'azi.
Wa iyazu billah, wa iyazu billah.
Are you ready?
Allah ka shirya mana zuri'armu shirin addinin Musulunci.
Ni zan koma gida saboda ina so mu raka mahaifiyarmu anguwa.
Akramakallahu, ya kamata a je a aiwatar da lamarin iyaye.
No, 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 no. We want to make you mine, oh. Yeah. Baby girl, oh, you come up me from mine, oh. Take me down to major. The way you handle that. Uku.
Haba, haba, haba. Kika ce ya ce miki yanzu zai dawo saboda Allah.
Haka ya gaya mun, yanzu nan zai je ya dawo.
To saboda Allah idan Umma ta zo ga mata.
Salamu alaikum. Kuma sai da fitowa. Yawwa.
Sannu zuwa Umma.
To madalla, ai na shirya ko sai mu tafi.
To Umma, Rashid nake jira, ya fita wai yana zuwa yanzu. Wallahi shi ne jira yanzu. Zai dawo yanzu, zai dawo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da Allah.
To shi ba ɓata lokaci mu wuce kawai. A tukuna abin da nake so da ke, Allah kan Allah dawo. Gani? Ba
To me kake so a dafa?
Ni za ki tambaya Umma tana ai abin da take so shi za a ci a gida. Haɓar gaya.
To shi ke da sai Allah ya kiyaye hanya. A dawo lafiya.
Ina so mu faɗa.
A dawo lafiya. To ku jira ni a nan. Zan ƙarasa cikin ƙauyen in je in dawo. Ba na son ɗayan ku ya gusa daga nan, ballantana ku shiga cikin ƙauyen.
Allah ya huci zuciyarki Umma, idan abin da zan faɗa zai bata miki rai. Amma Umma, da mun ɗan ƙara da ke gaba kaɗan mun rage miki hanya saboda tafiyar kar ta miki yawa Umma.
A'a, ku bar ni, ni ma zan taka da ƙafafuna har cikin ƙauyen.
Ki dubi nisan ƙauyen nan Umma, ko da yaro ne ƙarami ya taka daga nan zuwa cikin ƙauyen can, wallahi sai ya ji ya gaji.
Kar ku manta, sama da shekara 10 kenan kuna kawo ni wannan ƙauyen duk ƙarshen wata. Kuma idan kuka kawo ni, Haka nake takawa da ƙafafuna in shiga har cikin ƙauyen. Tun lokacin da baka yi mota ba, nake zuwa ƙauyen nan a motar haya. Ban taɓa cewa na gaji ba. Haka lokacin da kuke ƙanana, idan na zo nakan aje ku a bakin hanya, in tako da ƙafata har cikin ƙauyen.
To shikenan. To Umma, Allah ya kai ki lafiya ya fito mana da ke lafiya.
Umma, ki hankali da kaya saboda wajen bai da kyau.
Ba komai insha Allah.
Allah sarki Amina.
Allah sarki Amina. Oh, Allah ya ji kan salama.
Shi ba mu isa mu takura ta kan cewa lallai sai ta gaya mana ba.
Kuma ba ma son fushin Umma. Ya zama dole mu yi haƙuri har izuwa lokacin da za ta gaya mana.
Za ki dawo sai kin dawo da danshin hawaye a fuskarki. Kuma bayan kin san ni da ɗan uwana muna yaƙi da duk wani abun da zai jawo fitar hawaye a fuskarki, in dai har hawayen ba na alkhairi ba ne. Ba za mu iya ƙirga lokutan da muke kawo ki ƙauyen nan ba, kuma har yau ba mu san me yake kawo ki ba. Sannan kin hana mu arba da duk wani wanda ya san ki, ballantana mu tambaye shi.
Idan har baka son ɓacin raina Rashid, kar ka ƙara min irin wannan tambayar, domin ita ce tambayar da ba zan taɓa iya baku amsar ta ba. Don haka ka ɗayan ku ya ƙara min irin ta.
Ki yi haƙuri Umma, Allah ya huci zuciyarki. In Allah yadda ba zan sake miki irin wannan tambayar ba. Allah ya baki haƙuri.
Rashid, kar ka sake.
Insha Allah.
Kana jina? Kuma ki yi haƙuri.